لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.
الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha tamu mai albarka, tashan Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan darussa da muke tunatar da juna dangane da tarihin wasu daga cikin sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau sahabin da za mu yi magana a kan shi wani ne wanda ya zamanto yana daga cikin matasa sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi shine mai suna Julaibib. Wannan sahabi ya kasance bayan ya musulunta tun yana ƙarami, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya zo Madina, yana ƙarami lokacin ya shiga cikin musulunci. Ya zamanto kuma bayan ya musulunta ko kafin ma ya musulunta, mutum ne wanda ya zamanto yana da raha, yana da hira, wanda kowa yana so ya zamna tare da Julaibib ya ji irin labaran da zai kama na farin ciki da na raha da na murmushi da sauransu. Har ma mata sun kasance duk kowace mace tana so ta kira wannan ƙaramin matashin yaron nan mai suna Julaibib, ya zamanto ya zo a gidanta dan ya rinka ba su magana, suna dariya, suna fara'a, suna jin daɗi. Saboda haka wannan sahabi ya kasance babu gidan da za ka ji labarin sai kowa yana fatan a ce ya ina ma da ce Julaibib yau zai zo a gidana, ina ma da a ce wannan sahabin Julaibib zai zo a gidana. To wannan sahabi kuma ya kasance yana daga cikin sahabban da suka zamanto ba su da wani abin a zo a gani, talakawa. Yana daga cikin ahalus suffa. Ahalus suffa su ne wa? Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina masallacin Madina, sai ya keɓance wani wuri wanda ya zamanto wannan wurin wa'anda ba su da gata, wa'anda ba su da wani dukiya da sauransu, to nan ne za su kwanta suna komai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sauran sahabbai, duk wani wanda ya samu abin da zai iya taimaka musu, za a kai musu abinci, kuma za a taimaka musu da abinci da sauransu. Su dai ba su da wani gata, amma mutane suka zamanto sahabbai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Julaibib ya kasance ɗaya daga cikin wa'annan mutanen. Bayan son da ake masa a garin Madina, duk garin Madina ba inda zaka je face zaka ji sunan Julaibib, Julaibib, Julaibib kawai zaka ji ana magana. To har sai da ya zamanto yana kwankwaɗan ilimi da kuma hukumce-hukumce na addinin musulunci, har sai da ya zamanto ya balaga yanzu. To bayan ya balaga ya zamanto mutane mazaje suna rinka cewa to mamatansu, to Julaibib yanzu ya kai lokacin da ba zai iya shiga ya zo wurin ku ya ta kaza. Har sai ya zamanto yanzu ya daina zuwa wurin mata da sauransu, yana zuwa yana zamna yana ba su raha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance manzo Allah yana son shi kusa da shi ko da yaushe. Manzo Allah yana son ra'ayin Julaibib ko da yaushe. Manzo Allah yana so ya ga wannan sahabi kusa gare shi, wannan matashi. A wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da shi kawai sai yake masa, ya Julaibib. Yake a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yake a ya Rasulullah. Yace wai yaushe za ka yi aure ne? Wai ba za ka yi aure bi Julaibib? Julaibib sai duka kansa ƙasa, girma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai murmushi kuma yace, manzo Allah, ina zan je na samu aure? Ni da talaka, dan talaka, jikan talaka, ba ni da komai a garin nan, kuma zan je in je in kwankwasa wani gida a yi mana aure? Yace manzo Allah, ina ba wanda zai bani aure a garin Madinan nan. Manzo Allah yace, karka damu Julaibib, ni zan aurar da kai, ni zan nema ma aure kuma na aurar da kai. Haka suka yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ran ana zamme a haɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacin shi, manzo Allah sai ya ga wani daga cikin mutanen garin Madina. Manzo Allah sai ya ce mara, ina so na yi maka magana. Mutum ya ji daɗi, manzon Allah yau yake so ya mana wani magana, wani irin magana ne manzo Allah yake so ya mana? Sai manzo Allah ya ce, ina son ku bani auren diyarku. A'a, daga jin haka mutumin ne wani irin murna, bai san ma inda zai sa kanshi ba. Yake manzon Allah, ni da kaina mu za mu samu wannan falala ka auri diyarmu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ƙwarai muna son auren diyarku, domin ina son na aura ma wani shi. To.
To sai mutum ya fara sanyi, yake a manzo Allah, wa za ku aura ma? Manzo Allah ya ce Julaibib. Daga jin haka mutum ya ji wani iri a jikinsa, ya ce Julaibib, ya ce manzo Allah ya ce ƙwarai kwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna girmama shi, suna jin maganarsa. Sahabin ya nuna manzo Allah ba matsala, amma zai je ya shawarta ma iyalinsa. Mutumin na haka ya zo a gida, ya zo ya samu matarsa a gida, ya ƙwanƙwasa mata ƙofa. Shi ya san abin da ke cikin zuciyarta, irin abin da ya ji, domin Julaibib an san shi baya da komai, sannan kuma gashi nan shi baya da wani gata. Da ya zo ya samu matar sai ya ce mata albishirinki. Ta ce goro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son a bashi auren diyarmu. Ta ji wani irin murna ita ma, manzo Allah yake son auren diyata kaza kaza kaza. Sai ce kware ko yana son auren diyarki dan ya ba wani. Sai ta ce a'a, ba shi ke so ba dama, to waye za a ba? To hankalinta duk bai tashi ba. Sai yake yana son ya aurar ma wani daga cikin sahabban shi mai suna Julaibib. Take Julaibib? Yace ƙwarai kwa Julaibib. Tace ina san mata, take ina ga masu dukiya nan da ke zowa neman aurenta, mayya-mayyan masu kuɗi, mayya-mayyan sahabbai, mayya-mayyan masu harkoki da komai, ba mu ba ɗiyar mu aure ba sai wani talaka wanda baya da komai, bai da kowa, bai da komai, za mu zo mu bashi auren mu. Take ina baban wani, sai dai baban wance, sai dai kai haƙuri, ɗiyata ba zan taɓa ba wannan mutumin mai suna Julaibib ba, saboda haka sai dai kai haƙuri. Wannan umarni ba za mu ce ba za mu misalta ko mu yi aiki da umarnin manzon Allah, kun ba umarni manzon Allah ya bamu ba, ya ba mana magana idan ya ji ra'ayinmu. To ra'ayinmu shine ba za mu bashi ba, ba za mu ba wannan aure ba. Diyar ashe tana can ciki tana jin rikicin da baban na ta da kuma ma'aifiyarta suke yi. Ta hito waje ta ce kamar na ji ana wani zance. Sai suka ce kware kwa, ai kaza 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 ka abin da ya faru. Sai ta ce to ku kuma kuka ce? Sai uwar ta ce ina ke kuma ina za mu ɗauki yake mu ba wannan talaka Julaibibu da bai da komai, an san shi dama ba da komai sai aikin ba mutane dariya da kuma aikin fara, yanzu kuma ma baya ba wannan, bai wannan abin, bai da wani aiki sai dai a taimaka mai. Sai take yanzu mama, saƙon da manzo Allah ya yi ko neman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shine kuke so ku mayarwa? Manzo Allah ya nemi a bashi auren Julaibib dan auren aure na dan saboda wannan sahabi na Julaibib, amma za ku mayar da wannan neman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Yace gaskiya ita dai yake ba za ta mayar da wannan neman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Da ya haka su ma sai suka nasu, suka zo a cikin yanayin su, suka ce lalle wanda ya nemi wannan auren ba mutum ne ba wanda ya zamanto wanda za a mayar mara da neman sa. Sannan kuma wanda ya nemi auren nan to akwai dalili, ba abin da zai sa kuma ya nema wannan auren, tunda manzo ne daga Allah. Diyar mu kuma ba za ta taɓa walakanta. Take wallahi na san idan muka karɓi wannan ba zan taɓa walakanta ƙarƙashin umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka uban ya dawo, suka ji daɗi, suka ce za su bayar. Ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya murna, aka aura mu wannan sahabi Julaibib, aka aura mishi wannan yarinya. Manzo Allah da ya yi murna wannan karɓan neman auren da ya yi ma Julaibib, sai ma wannan yarinya addu'a. Ya yi roƙo Allah subhanahu ta'ala Allah ya sanya albarka a rayuwanta, kuma Allah ya haɓakar da dukiya ƙarƙashinta, kuma Allah ya ba ta arzikin da bai yankewa. Manzo Allah ya mata addu'o'i masu falala masu girma. To bayan Julaibib ya auri wannan da kwanaki kaɗan sai aka yi sanarwa za a je wani yaƙi. Haka Julaibib ya tashi, shi ma ya je wannan yaƙin da aka yi sanarwa. Julaibib ya je wannan yaƙin, sai dai a wannan yaƙin ya samu shahada. An gama yaƙi, ana neman wa'anda aka rasa. Duk aka tattaro sauran musulman da aka rasa, a zo a ce manzo Allah bayan an gama yaƙi a ce to mun rasa wani, mun rasa wani, mun rasa wani. Sai shi ba a faɗi sunan mutumin shi ba, shi bai gan shi ba kuma bai ji sunan shi ba. Sai ke wai shin shi kenan babu kowa wanda aka rasa? Suka ce su kenan kawai. Su sun ma manta da sanjan mutumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin manzon Allah. Manzo Allah sai ya ce masa amma ni fa akwai wanda na rasa. Suka ce waye manzo Allah? Ya ce Julaibib. Suka ce haka ne ha, ba mu gan shi Julaibib ba. Manzo Allah ya ce aje a nemo shi. Da aka je aka nemo Julaibib, sai aka iske shi yana tsakanin wasu mutane guda bakwai. Wanda wannan mutane guda bakwai da su ne ya ta fama duk sai da ya kashe su, a ƙarshe su ma suka ci galaba a kan shi, duk suka mutu a wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gan shi ya zo rungume shi yana kuka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, ya ɗauki wannan sahabi yadda manzo Allah yake son shi. Manzo Allah yana kuka yake ce masa sahabbai, hadha minni wa ana minhu. Yace wannan mutum da gare ni yake, ni ma da gare shi nake. Bi ma'ana masoyi ne na wani kusa, ni ma masoyin shi ne na kusa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hannayensa masu tsalki ya sanya wannan sahabi a cikin kabari, kuma aka yi mai sallah, aka yi mai addu'a. Saboda haka bayan wannan yaƙin da aka yi, ita kuma matar bayan ta gama idda, yanzu dukkan wani daga cikin mutanen garin Madina da sauransu masu faɗa aji da masu akwai da kowa kowa da wa'anda ma ba su da suna son su je su aure a wannan mata. To dalilin mi? Ashe suna tuna da addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata na cewa ya Allah ka kare ta, ka ba ta dukiya mai yawa mai albarka ya Allah. To suna son su aure ta don su samu falalar wannan addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani na wannan sahabi mai falala, wannan sahabi mai daraja, wannan sahabi da muka ji cewa masoyi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bal masoyan dukkanin sahabbai mata da maza, yara da manya a garin Madina. Wannan sahabi mai suna Julaibib, haka ne takaitattu daga cikin rayuwarsa wanda ya zama ya kasance a garin Madina, kuma ya samu shahada a cikin wani yaƙoƙin da aka yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu dakata tun ana nuna mana kusan lokacin mu yayi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai na wannan darasin da muke da sauransu, Allah ya ba mu ladan shi, kuma ya ba mu ikon samun koyi da wa'annan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kurakuran da muka yi da wa'anda muke yi ko da yaushe, da mu da ku masu kallon mu, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuran mu ko da yaushe, kuma ya datar da mu wurin yin koyi da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata a nan sai zuwa wani darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.
الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.